الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan rana ta 26 ga watan Ramadan ta wannan shekara ta hijira ta 1441, wadda ta yi daidai da ranar 19 ga watan 5 shekara ta 2020 ta miladiya. Yau za mu tashi aya ta 27 a cikin tafsirin da muke a Suratun Nur, wanda yana cikin shine kuma majalisi na 26 na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya kara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. An aiko yan tambayoyi da za mu amsa. Wannan ya ce, Malam Allah ya ji kan iyaye ya saka maka da alkhairi, amin. Nafilar da ake yi raka'a biyu bayan kiran sallar magariba, shin mace ma za ta iya yi a gidanta? Eh, mace ma za ta iya yi a gidanta saboda umumin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, ana ukun ya ce liman sha, ku yi sallah kafin magariba, ku yi sallah kafin magariba, ya ce ga wanda ya so. To wannan ya nuna a umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga maza umarni ne ga mata. Kuma sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baina kulli adhanain salatun liman sha'a, tsakanin kowane kiran sallah biyu, wato ma'ana kiran sallah da iqama, akwai sallar nafila ga wanda ya so. To ya ce liman, man ɗin nan ta hada kowa kenan, ko mace ko namiji, saboda haka za ta iya yi ita ma. Kuma as-salatu khairu mawdu, sallah ita ce fiyayyen al'amari. Sannan wani ya ce, ya Sheikh, Allah ya kara maka lafiya, amin. Tambaya ta ita ce, mace ce tana da tsarki bayan sallar la'asar, yayin da aka kira sallar magariba ta zo za ta yi alwala, sai ta ga cewar al'ada ta zo. Ba ta da tabbas cewa bayan faduwar rana ne ko kafin faduwar rana al'adar ta zo. To shin menene matsayin azuminta? Al'asul shine kan cewar ita mai azumi ce, har sai ya tabbata kan cewar al'adar ta zo mata kafin faduwar rana. To kuma tunda bata na'am, sai ta sami yaƙini cewar al'adar ta zo mata kafin faduwar rana.
Sai ta samu yaƙini. Sai ta samu yaƙini.
Amma in ba ta da yaƙini za ta yi wannan. Yana daga cikin aiki da ka'idar al'aslu baqa'u ma kana ala ma kan, da kuma ka'idar al-yaqin la yuzalu bi shakk. Yaqini ba a gusar da shi da shakka. Saboda haka sai ta yi istishabi, ma'ana ta ɗauki hukuncin cewa ita mai azumi ce har sai tukuna ta samu abin da yake zai tabbatar mata da yaƙini kan cewar wato a zuwan al'adar kafin sallar magariba ne. Na'am, ya yi to insha Allah wannan su ne tambayoyin da aka yi. To wannan mai tambaya kan whistle blowing ya tsaya tukuna, ba zan amsa wannan tambayar ba yanzu. Sai wannan da ya ce, malam muna jin daɗin wannan karatu mai albarka, Allah yi maka jagora a dukkan lamuranka. Malam, Allah ya yi wa mahaifinmu rasuwa, kafin rasuwarsa ya hana ɗan uwana auren wata yarinya. To a yanzu sai ɗan uwan nawa ya zo ya same ni kan cewa zai auri yarinyar nan, sai na ce masa to gaskiya ba zan shiga sabgar aurensa ba matuƙar wannan yarinyar ce. To shi malam, wannan hukunci da na yanke ya dace kuma ya halatta na je wajen ɗaurin auren? Eh to gaskiya idan wannan zai kai ya zuwa ga ɓacin alaƙa tsakaninka da ɗan uwanka, to ba wajibi sai ka je. Domin wannan hani da mahaifinsa ya yi masa yayin da yake rayuwarsa ne, kuma ba wasiya ya yi ba. Ba wasiya ce ya yi ba, ya ce ko bayan ransa za a yi. Kuma sannan koma da ya yi wasiya, wannan ba zai haramta masa aurenta ba. Ba zai haramta masa aurenta ba. Saboda haka a yanzu kuma da yake ba shi da rai, abin da zai tsare yanzu haƙƙin zumunta Shine yanzu yake kanku, ba haƙƙin da'a gare shi ba, tunda shi babu rayuwarsa, balantana ka ce idan yayi haka ya saba ma mahaifi. Saboda haka
Ba zai samu da matsala ba ko in yi auren nan?
A zai samu matsala ba in dai babu wani abu na illa ta shari'a. Kun san wato iyaye su hana 'ya'ya aure akwai yana da nasa abin nan ɗin. Imam Ahmad da aka tambaye, da wani mutum ya tambaye shi cewa mahaifinsa ya ce ya saki matarsa, sai ya ce to idan mahaifinka kamar Umar ibn al-Khattab ne, kai biyayya gare shi. Duk da yake saboda waɗansu iyayen ba duba ba lallai ya zama kan cewa madogarar su madogarar shari'a ba ce. Saboda haka dole sai an duba, idan sai an duba an gani, idan bisa dalili ne na shari'a ya hana, to wannan, ko kuma bisa tsare mutunci, yana so ya tsare mutuncin zurriyarsa, baya so ya haɗa zurriya da ita, yana so ya tsare mutuncin tsatsonsa. In bisa wannan ne, to kaga ko da bayan ran nasa zai zamanto kan cewar wannan abun a kula da shi, wannan abun zai zamanto yana nan. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah jalla wa ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kada ku shiga gidaje waɗanda ba gidajenku ba, hatta tasta'nisu, har sai kun nemi izini, wa tusallimu ala ahliha, kuma kun yi sallama ga ma'abutan gidajen, wato mazowa gidajen su ne masu gidan. Zalikum khairun lakum, wannan hukunci shine alheri a gare ku, la'allakum tadhakkarun, domin kuwa wato domin kuwa astu ya zamanto kun wato kun bi abin da yake shine zai kawo muku maslaha, kun yi aiki da shi. Fa in lam tajidu fiha ahada, idan ba ku samu kowa ba a cikin wannan gidan wanda zai muku izini, fala tadkhuluha hatta yu'zana lakum, kada ku shiga gidajen har sai an yi izini a gare ku, wato har sai wanda zai ba da izini ya zo ya ba ku izini. Wa in qila lakum irji'u, idan kuma aka ce muku ku koma, wato bayan kun nemi izinin aka ce koma ko kar ka shigo, farji'u, ku koma, wato kar ku koma, kada ku shiga. Huwa azka lakum, wannan komawar taku idan da aka ce muku kada ku shigo shine tsarki a gare ku, ba wai shine mafi tsarki ba, tunda aslan shiga din ba izini ba tsarki bane, ballantana a ce in an ce ku koma, ku koma shine yafi tsarki, wato shine tsarki a gare ku. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah masani ne, Allah da abin da kuke aikatawa, to Allah mai cikakken sani ne, wato ya san abin da ke cikin zukatanku, wanda za ku iya yi yayin ku shigo gidan in ba da kuke so da ku shiga ba tare da neman izini ba. Wannan shine hukunci na shida. Kafin faɗin, kamar yadda Shehu Abdullahi ya ambata cewa Annabi wannan ayar ta jero hukunce-hukunce Na zamantakewa da tsarin zaman iyali da alaƙa tsakanin ma'aurata guda 10 kafin inda Allah ya faɗi Allahu nuru samawati wal ard. To wannan shine hukunci na shida. Kuma wannan hukuncin shine ya bayyana wato abin da yake ɗaya daga cikin manya-manyan manufofin wannan surar, ita wannan sura shine kafa tsarin shari'a, wato shari'a da ta kafa tsarin wato zamantakewa da hulɗa ta iyali da maƙwabtaka da shiga da juna. Abinda surar ta zo ta yi ta tsara kenan. To waɗannan ayoyin bayani ne akan hukuncin ziyartar juna da koyarwa akan ladubban da ake ɗauka na neman izini, da kuma abin da yake wato zai tsare ma mutane abin da yake shine wato abin da yake suturarsu. Domin mutum yayin a cikin gidansa, kamar gidansa sutura ne a gare shi. A cikin gida zai yi shigar da yake so, zai zauna inda yake so, zai aje abin da yake so a inda yake so a lokacin da yake so. Wanda wani daga cikin waɗannan abubuwan ba zai so wani ya zamanto yana da hange akan wannan, ko ya gan shi, ko kuma ya gan shi a yayin nan, ko ma ya hange ga wannan abin nasa. To don haka sai aka ba ma mutum wato hurma, aka ba shi alfarmar, aka sanya gidansa ya zamanto wato alfarma ce a gare shi, aka tsare masa alfarmar gidansa. Allah ta'ala ya kirawo muminai domin bayanin wannan hukunci, domin su kula da shi saboda muhimmancinsa. Ya ce al-istinas, wato asalin ma'anar hatta tasta'nisu, wato abin da zai ɗebe muku haso, wato sai kun samu, sai kun nemi a yadda za a sake da ku shigo. Shi yasa sai Imam Malik ya fassara istinas da cewa al-istidhan, neman izini. Mutum ya nemi izini, to kuma ku yi sallama. Abubuwa guda biyu aka faɗa, neman izini da sallama, amma an zo da sigar waw waw, hatta tasta'nisu wa tusallimu. To kaga muktadan wannan, wato ku nemi izini kuma ku yi sallama. Duk da yake waw ba ta nuna tartibi, to kenan in mutum zai ɗauka cewa tunda shi aka fara ambato a ayar shi zai fara yi. Saboda haka idan ya zo sai ya ce na shigo, in an ce ka shigo sai ka ce to assalamu alaikum. To amma sunna sai ta nuna mana ba haka ake ba, domin wani ya zo ya ce a annabi sallallahu alaihi wasallam a aliju assalamu alaika, ya kawo sai ya ce a'a, ka ce assalamu alaika a aliju ko a adkhul, ka ce assalamu alaik ko assalamu alaikum a adkhul, na shigo. Sallamar ake fara kaddamarwa kafin neman izinin su. Wannan yana daga cikin bayanin da sunna ta yi. To kuma dama Allah ya saukar da Alkur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin ya bayyana ma al'umma abin da aka saukar musu. To shine ya bayanin Alkur'ani. Saboda haka sallama ake yi kafin a nemi izini. Kuma sunna ta da ƙara bayyana kan cewar sau uku ake neman izini. In ka ce assalamu alaikum, to sai ka ce a adkhul, in ka ji shiru ka sake cewa a adkhul, ka sake yin sallamar, ka sake cewa a adkhul. In ka ji shiru ka sake yin sallamar, ka sake cewa na shigo. To in ka ji shiru to kar ka shiga.
Uku kenan.
Sau uku. Kamar yadda ya zo a hadisin Abu Musa al-Ash'ari, ya je wajen Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ya yi masa sallama, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, a adkhul, ya ji shiru, ya haka har sau uku, sai ya yi tafiyarsa. Lokacin Sayyidina Umar yana cikin wani aiki, sai ya tura a kira shi, ya ce kamar wannan Abdullahi ibn Qais ne, ina yake? Sai aka ce ai ya tafi. Sai ya tura a kira shi, sai ya tura a tambaye shi. Da aka je sai ya ce eh ya zo, ya yi gaisu, ya nemi iso, ya nemi izini, ya yi sallama sau uku ba a amsa masa ba. Saboda haka sai ya tafi, saboda ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce neman izini domin ka shiga wajen mutum sau uku ne. Fa in udhina lakum wa illa farji'u. In an ba ku izini ku shigo, in ba a ba ku izini ba to ku koma. Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya ce wallahi, da aka gaya masa sai ya ce a zo masa da shi. Sai ya ce sai ka zo min da shaida akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hukuncin, domin shi bai sani ba.
Shine ya taho wajen majalisar Ansar, suna ganinsa suka ce wannan mutumin ya razana, wato wani abu ne ya razanar da shi, saboda ya ji tsoron abin da Sayyidina Umar ya gaya masa, saboda Sayyidina Umar baya wasa. Da ya zo sai Ubay ibn ya gaya ma al ya zo majalisar Ansar ya gaya musu, sai Ubay ibn Ka'ab ya ce ba wanda zai tashi da kai sai wanda yake shine wato wato ƙaramin cikinmu ne zai je ya maka shaida, wato ba mu sai manyan ba ma manyan malaman.
Wato su kowa duk ya sani wato.
Eh, na'am.
Kowa ya sani su a
Eh, saboda su sun sani. Sai Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad ibn Malik ibn Sinan, yana daga cikin samarin sahabbai, sai ya tashi tare da Abu Musa al-Ash'ari suka je, ya ce shi ma ya ji wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ya ce Allah sarki, zuwa kasuwa ya shagaltar da mu har ba mu san wani abu na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wani ya daga cikin tawalu'unsa, wa illa abubuwan da ya sani ai sun wuce nan. To wannan kun ga ya nuna wannan ladabi daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, kuma zahirin wannan hadisin ya nuna neman izinin nan wajibi ne. In kai sallama ka ce in shigo, wannan wajibi ne, saboda umarni ne da ya zo a cikin Alkur'ani, kuma babu abin da ya share wannan umarnin. Daga cikin hadisan da suka zo wanda yake wato tarif, na ga yana da daɗi hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito, kuma da Imam Ahmad ya ruwaito daga Anas ibn Malik ko waninsa. An yi shakka akan sahabin da ya ruwaito hadisin, amma wannan ba zai tasiri akan ingancin hadisin ba, da dukkan sahabbai adalai ne. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi izini wajen Sa'ad ibn Ubada, ya ce assalamu alaika wa rahmatullah. Sai Sa'ad ya ce wa alaika salam wa rahmatullah, amma bai ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam amsa sallamar ba har sai da ya yi sallama sau uku. Shi kuma Sa'ad ya nemi masa raddi, yana amsa masa sallamar amma a hankali yanda ba zai ji ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da bai ji ba sai ya koma ya tafi. Sai Sa'ad ya biyo shi ya ce ya Rasulallah, mahaifina da mahaifiyata su zamanto fidda'u a gare ka, ba kai wata sallama ba face tana kunne na ina ji, kuma na yi maka amsa, na yi maka raddin sallamarka, amma ban ji yadda kai ba yanda za ka ji. Ni kuma abin da nake so nake na yawaita daga sallamarka da kuma albarka a cikin sallama, tunda addu'a ce, shi yasa yake ƙasa ƙasa don ya sake faɗa kullum.
Shi yasa yake ƙasa ƙasa.
Annabi ne fa sallallahu alaihi wasallam yake ce masa assalamu alayka, amincin Allah ya aminci ya tabbata a gare ka da rahamar Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ne yake faɗa. Saboda haka sai ya ce, sai ya yi shiru, sai ya amsa ya ce wa alaika salam wa rahmatullah, don ya ƙara faɗa.
Dan ya ƙaru.
Ya dai amsa umarnin Allah, idza huyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi hasana minha.
Fa hasana duha.
Yayi raddi ko kaga ya aiki da umarni, amma kuma jibi fiqihun sa ya ce yana so ya ji an yawaita, saboda addu'a ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce an yi masa har sau uku. Thumma adkhalahu albayt, sannan ya shigo da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin gida. Fa qarraba ilaihi zabiban, sai ya kaddama masa da zabib, wato irin inibi wanda yake busasshe din ya nuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci, da ya gama ci ya ce akala ta'amukumul abrar wa sallat alaikumul mala'ika wa aftara indakumus sa'imun. Wato nagartattun bayi su ci abinci, sun ci abincinku, wato su ci abin nagartat, Allah ya sa nagartattun bayi ya zamanto su za su rinka cin abincinku, kuma mala'iku su rinka yi muku salati, kuma masu azumi su zo su yi iftar su karya azumin su a wajen ku. Addu'a ce wanda idan an kawo maka abinci za ka yi. Kuma wannan kun ga babu shaida akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam azumi yake. Na yi bincike kan turuqul hadith dan na gani ko akwai wanda ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam azumi yake. Ba wanda, ba riwaya da ta nuna cewa azumi yake. Shi yasa wannan addu'ar ko kana azumi ko baka azumi, idan aka kaje ziyara gidan mutane aka baka abu ka ci, sai ka yi ta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. A wata riwayar ta Abu Dawud har da ƙari kuma, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai shi Sa'ad sai ya kaddamar masa da jaki. An shimfiɗa katifa kan ya Rasulullah ka hau kan jakin ka koma gida, ga Qais ibn Sa'ad nan ya riƙe jakin ya tafi tare da kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma Qais to ka hau, wato ya hau baya su tafi tare. Ya ce sai na ki, sai ce to ko dai ka hau ko kuma ka yi tafiyarka. Ya ce sai na yi tafiyata. Wannan wato yana daga cikin tawalun Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato kar a yi masa al'adar Sarakuna. Ya zamanto yana kan abun hawa kuma ga zagi yana tafiya a ƙasa.
Yana ja.
Sai ce sai dai ka hau su tafi tare.
Amma da ya hau da ya samu Da ya hau da ya samu falala.
Na'am? Da ya samu
Falala ta Mu'az.
kasancewa tare da, to akwai wata ai abin nan hawan ai halal ne, bai nuna kan cewar akwai wani.
Amma shi yana ganin idan ya hau kamar bai girmama.
In yayi hawa kamar yana ganin kamar ai ta'addub yayi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ladabi yayi, ladabi yayi.
Bai girmama.
Kuma Qais ibn Sa'ad ibn Ubada an ce wato dogo ne, dogo ne. Shine abin nan mai dogon wandon nan, kada ya ce da aka ce a kawo masa, a kawo wandon Sa'ad a gani, shine sai ya koma gefe yanda duk ana gani, ya suturce kansa, ya cire wandon ya kawo. Ya ce abin da ya sa ne haka, kada a ce wannan wandon na wani basamude ne aka kawo, don a san cewa tabbas na Sa'ad din ne.
Gari ne gaban mutane.
Na'am. To Allah ta'ala ya ce zalikum khairun lakum, wannan shine ya fa shine alheri a gare ku. Wannan ma khairiyar ba af'ala tafdil ba ne, wannan shine alkhairi, wato yin neman izinin shine alheri. To kun ga uslubin alqur'ani in ya faɗa abu yana kiran mu da mai tunani, menene fuskar alherin da ke cikin yin wannan? Wato idan kuka yi tunani za ku ga kan cewar wato shi neman izini da kuma yin sallama wato yana da abu ne wanda yake alkhairi a gare ku, domin tsare wato tsare alfarmarku ne, kuma ba ku dama ne kan cewa idan kuna cikin wani hali da ba kwa so a ganku, ku killace kanku, ku tsara yadda gidanku yake kafin wani ya sake, kafin wani ya shigo. Sannan kuma shi kansa mai shiga, shi kansa zai iya ganin wanda ya shiga wajensa, wanda ya kai masa ziyara a cikin hali wanda yake ba zai so ba. Kamar yadda aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa hatta mahaifiyata in zan shiga wajenta sai na nemi izini, ya ce kana so ka ganta ne a hali wanda yake ba za ka so ka ganta ba? To duk wani yana daga cikin alkhairi. La'allakum tadhakkarun, domin kowa astu, wato domin ku sami ku san yadda za ku tsara, ku samu sani, sanin da zai sanya ku ku fahimci yadda tsarin rayuwa yake. Wannan wato an rusa al'adar jahiliya na kan cewar kawai za ka iya shiga inda ka so. Kaga wannan ya nuna kan cewar wato killatar mutum ya killace kansa, abin da ake kira privacy, da mutunta wato kasancewar kana da alfarma a cikin gidanka, kai ma sarki ne. Wannan musulunci ya zo da shi. Babu wata siga ta neman izini, shari'a bata bayyana ba, duk da yake sigar sallama shari'a ta bayyana, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wajen raddi ma wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, riwaya ta zo da ƙarin wa maghfiratuhu, za ka iya ƙarawa. Amma isti'izan bata zo da wata siga ba. Ka iya cewa a adkhul, a alij, wannan duk da larabci ne. Da Hausa ka ce in shigo. To wannan idan mutum ne kuma fa ya zo shi zai shiga gidansa, kaga wannan umarni ya ce buyutan ghaira buyutikum, gidaje wanda ba naku ba. Amma idan gidanka ne, idan za ka shigo, to hadisai da waɗansu suna sai ka ji sun ce in za su shiga sai ka ji suna tasbihi subhanallah la ilaha illallah. Akwai hadisi amma gaskiya hadisin bai inganta ba. Babu laifi mutum shi ma idan zai shigo ko ya gyaran murya, amma dai wannan umarni ne wanda yake banta da wanda yake zai shiga gidan waɗansu. Kuma wato yanda musulunci ya in mutum zai shiga gidansa zai sallama.
To idan ya shiga gidansa ba zai sallama.
Fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan inda Allah tahiyatan mubarakatan tayyiba, kamar yadda zai zo a ƙarshen sura. A gidanku za ka yi sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya shigo gidansa farkon abin da yake fara da shi sallama. Mutum zai yi sallama, amma isti'izan shine ba sai ka yi ba, gidanka ne. Kun ga wato yadda shari'a ta sanya muhimmancin wannan, ya zamanto babi guda ne na ilimi, shine ma'anar la'allakum tadhakkarun, don kuwa astu ku sani. To shi yasa malamai sai suka fitar da babi guda. Yanzu a cikin Bukhari, a cikin juz'i na 10 na sharhin sa Fathul Bari, akwai kitabul isti'zan.
Kitabul isti'zan. Kuma yawanci duk littafan hadisi za ga sun yi kitabul isti'zan. Littafan fiqhu ma a ƙarshe kitabul jami' da suke yi, musamman malaman mazhaban malikiya, a cikin kitabul jami' ɗinsu za ga sun kawo hukunce-hukuncen al-isti'zan, kamar yadda mai Izziya yayi da mai risala da kuma annawadir wa ziyadat, da kuma a cikin Muwatta ma. A Muwatta ta Malik a kitabul jami' ɗinsa ya kawo hukunce-hukuncen al-isti'zan. Yace fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'zana lakum. Idan ba ku samu kowa a ciki ba to kada ku shiga har sai an ba ku izini. Wato wannan kada ya zamanto dalili na kan cewar an kun ji babu kowa za ku iya shiga, tunda ko babu kowa ai yana da hurumi wajen, yana da hurumi. Allahumma illa abin da shari'a ta togace wanda yake bisa zahirin dalilai a umumat na shari'a, shine kamar idan ya zamanto wani abu ne ya zo ya faru kamar gobara, ko kuma wani zai nutse, ko kuma ana wani aikata wani aikin munkari. Ka ji wata yarinya tana ihu kamar da alamar fyaɗe za a yi, to nan wajen babu zancen ka nemi izini, ko da babu kowa a ciki sai ka shiga, saboda tsirtar da abu wanda yake mai alfarma. Amma ba ce wai in ka ji kuma mutum yana dukan matarsa kuma tana kuka a ce ka ce sai ka faɗa a ciki ba.
Ka faɗa
Duk ko da yake duk wani yana da alaka ne da fa in lam tajidu fiha ahadan, in ba ku samu kowa a ciki ba. Sannan Allah ya ce idan aka ce muku ku koma bayan wato kun nemi izinin, in aka ce ku koma to ku koma. Wannan shine tsarki a gare ku. Ya ce zalika azka lakum. To azka ɗin nan kamar yadda Ibn Ashur ya ce ba tana nufin babunta na af'ala tafdil ba, wannan shine yafi tazkiya, yafi tsarki, ba wai cewar fin tsarki yayi ba. Bi ma'ana kenan in aka ce ku koma kwa iya kin komawa, komawar wato mustahabbi ne yafi tsarki. A'a, komawar shine ainihin tsarki, wato rashin komawar ba tsarki ba ne, saboda haka haramun ne, wani wajibi ne, ai wujuban in aka ce ku koma ku koma. To menene fuskar cewar yin haka din shine yafi tsarki? Yafi tsarki ga zukatanku, saboda yayin da aka ce wannan ya nuna muhimmancin saraha, bayyana gaskiya. Yayin da mutum aka zo aka yi masa sallama aka ce in shigo, ba ka so, amma baka faɗi abin da baka faɗi gaskiyar da ke cikin zuciyarka ba, sai ka ce to shigo. Sannan kafin ya shigo ka gani mutanen nan sun matsawa mutane, ba san lokacin da za su zo ba, ina cikin hali, ka je ka yi ta mita. Wannan mitar kana cin naman ɗan uwanka, saboda rashin saraha ta sanya ka ci naman ɗan uwanka. To wannan rashin taskiya ne, ka ɓata zuciyarka, ka ɓata tarbiyyarka, tsarkin da Allah yake so ku samu ba ku samu ba. Sannan shi kuma yayin da aka ce masa ka koma, idan bai bi wannan umarnin ba, ya zo ya soma mummunan zato ga ɗan uwansa, yana cewa kaji an zo masa ma ya soma halin turawa kawai, mutane sun je sun koyo halin turawa, sun je sun yi boko.
Kuma haka abin yake.
Kaji wai ka koma, ya je ta gunaguni, ya je ta gunaguni maimakon ya aikin.
Yana nan fa amma yana
To kaga ya kawo su'udhan ga ɗan uwansa, ya ci naman ɗan uwansa. Saboda haka rashin wato bin wannan umarnin azka lakum shine tsarki a gare ku. Mu kula fa, Allah ta'ala ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan walakin Allah yuzakki man yasha. Da ba dan falalar Allah da rahmarsa ba, da babu wanda zai tsarkaka daga gare ku. Amma Allah yana tsarkake wanda ya so. To kaga akwai ishara ga cewa Allah zai kawo abubuwan da za su tsarkake bayi a cikin wannan sura. To daga ciki akwai wannan, da kuma nuna kan cewar ɗan adam kada ka taɓa tsarkake kanka. Fala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kanku, domin Allah bai, in ba Allah ne wato ya tsamo ka ba, in Allah ya ƙyale ka da sha'awarka kawai, ko da babu shaidan, sha'awarka za ta halakar da kai, sha'awarka za ta halakar da kai abin da kake so. To ballantana kuma ga shaidan wanda yake maka waswasi. Saboda haka wanda kaga ya tsira, ya tsarkaka, ya samu kyakkyawar ɗabi'a, to wannan daga tsarkakewar Allah ne. To kun ga yana daga cikin falalar Allah da ya ce walakin Allah yuzakki man yasha. To sannan a nan Allah ta'ala ya ce wallahu bima ta'maluna alim, Allah masani ne da abin da kuke aikatawa. To Allah ya sani Ya san abin da kuke aikatawa, wanda ya hada a cewar ya san irin waɗanda in sun je suna neman izinin sai ga suna ɗan leƙe menene ne a ciki kafin a ba su izini. In kuna yi, Allah yana sani. Wato domin wato a taskiyar ta wato ku yi abin da yake daidai, ko da zuciyarku za ta riya muku abin da ba daidai ba, kada ku yi, domin Allah ya sani kuma zai muku hisabi akan wannan. Tunda waɗansu suna da irin wannan, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-istidhan min ajli al-basar, an sanya neman izini ne saboda ido, kada ido ya je ya fada ya ga abin da ba a so ya gani. To shi yasa wani mutum da yake ta ƙoƙarin a Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsefe kansa da matsefata, ya ga wani mutum yana leƙe, ya ce da ya same shi da matsefatar da ya jefe shi. Ya ce innamal istidhan min ajalil basar, an sanya neman izini ne saboda ido. Au ma ma'anar hadith ba wannan dai shine ma'anar hadisin al-istidhan min ajalil basar. Ban sani ba ko Ibn Kathir ya kawo shi, amma dai wannan dai shine ma'anar hadisin. To san na'am.
Malam, idan mutum yana tsoron irin yanzu yanayin da ake ciki, mutum ya yi ma sallama, in ka ce mar kada ya shigo, ko da in ka amsa sallama amma ka ce ya koma, zai fito su wani abu a kansa. Kawai in yayi sallama sai ka amsa a hankali ya tafi ban baka ciki, in dai ya gaji sallama zai tafi. Haka yayi ko kuwa?
Eh, sunna ta nuna zaka iya yin haka, tunda hadisin abin da Sa'ad ibn Ubada yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa inkari ba. Amma ai tarbiyar musulunci, ai mana tarbiyar musaba da saraha din ake so ai mana. Haka Ibn Ashur ya ce, haka Ibn Ashur ya ce wa fi hadha adabun azim, a cikin wannan akwai babban ladabtarwa. Wa huwa ta'limu sarahati bil haqq, shine a koya mana bayyana gaskiya, dunal muwaraba, kada ka rinka ɓoyewa kana dungu. Malam yakun fihi adha, matsawar a cikin bayyanawar babu cutarwa. Wa ta'limu qabulil haqq, da kuma a koya mana karɓar gaskiya, an gaya maka gaskiya ka yadda, shine ai mu halin namu, kada ka rinka zuwa wannan nasara ne wannan boko ne. Li'annahu atmana li nafsi qabilihi min talaqqi ma la yadri ahuwa haqqun am muwaraba, domin karɓar gaskiya din shine yafi nutsuwa ga zuciyar wanda yake karɓansa, bisa ya zamanto yana karɓan bisa ya rinka ya karɓa, wato ya rinka jin cewa wannan abin bai san shi ba, gaskiya ce ake faɗa ko kuwa ba gaskiya ba ce. Yayin da zai ce in ya ce adkhul, ya ce eh shigo, wataƙila baka sani ba da gaske yake ko ba da gaske ba. Sai ya zo ka ga mutum kana magana yana cewa saboda ba so yake ba. Ko ba haka ba, gara wannan ma ka ce masa kar ka shigo, bisa ka zo ka yi masa. Wala utada nasa tasaruh bil haqqi bainahum lazalat anhum dhununu su'i bi anfusihim. Da kamar a ce inda mutane sun saba da wato bayyana gaskiya da rashin ɓoye abubuwa da yin dungu tsakaninsu, da mummunan zato tsakaninsu da ya gushe. Haka Ibnu Ashur ya ce. Amma yin shiru din wannan ya halatta, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Musa al-Ash'ari, kamar yadda muka gani. To kuma da Allah ta'ala ya ce tusallimu ala ahliha, ku yi ma mutanen gidan sallama, shine ka ce assalamu alaikum ko assalamu alaika idan mai gidan shi kake nema. To sannan Allah ya ce laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fiha mata'un lakum. Babu laifi a gare ku ku shiga gidaje waɗanda suke ba gidajen da akwai masu zama a cikin ta ba, wato ba na iyali ba. A ghayra maskunatin ay ghayra ma'hulatin, ba wanda suke na iyali ba, shine gida wanda yake kowa zai iya shiga, kamar khana shine kamar hotel kenan. Kamar hotel wanda yake kowa zai iya shiga, ko kuma asali wato alkhanat, alkhawanit, wato gidaje ne da ake yi akan hanya tun a zamanin jahiliya. Akwai su, musulunci ya zo ya same su. Tsakanin Madina da Sham akwai irin waɗannan gidajen wanda matafiya idan sun zo sai su shiga ciki su ajiye kayansu su huta. A watakila yawanci akan yi shi ne kusa da ruwa, su je su ɗebo ruwa wanda yake za su ba ma dabbobinsu, kamar dai masauki zango wanda akan yi. To irin waɗannan gidajen Allah ya ce babu laifi a gare ku a cikin Ku shiga gidaje waɗanda suke ba na iyali ba, wanda fiha mata'un lakum, a ciki akwai kayan amfani a gare ku, wato shine kayayyakin amfaninku wanda yake kuke ajiyewa. A wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Allah ya san abin da kuke ɓoyewa, ya san abin da kuke bayyanawa da abin da kuke ɓoyewa. Wato daga cikin abin da kuke bayyanawa, wannan gargaɗi ne akan wato mutum ya ƙetare abin da ayat ta nuna, shine kan cewa wannan gidan ba gida ne wanda yake na iyali ba, da kuma kan cewa shi mai shigar yana da buƙata ya shiga cikinta, cewa yana shiga ne domin akwai wani abin amfani a gare shi. Amma idan ya shiga ba domin akwai wani abin amfani a gare shi ba, yana da mugun nufi, kamar ko zai je ya shiga burtu, ya je ya leƙen asiri, ko ɗan kanzagin ɓarayi ne, ya zo ya ga abubuwan da fataken nan suke da shi domin ya sanar da mutane a hanya don a zo a yi musu ta'addanci, ko kuma yana nufin ya shiga ne domin ya yi musu sata.
Ta'addanci.
To ko ma dai menene, wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Allah ya san abin da kuke bayyanawa da abin da kuke ɓoyewa. Na'am, to sai Allah ya ce
ليس عليكم جناح أن
qul lil mu'minina. Ko da mu karanta ta ba ne?
A mun karanta, mun karanta.
Laysa alaikum junahun. Mun karanta. Na'am. To qul lil mu'minina.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
To ka faɗa ma muminai yaghuddu min absarihim, su kawar da wato da idanunsu daga waɗansu gane-gane, wa yahfazu furujahum, kuma su tsare farjojinsu, su tsare farjinsu. Zalika azka lahum, wannan shine yafi tsarki a gare su. Inna Allaha khabirun bima yasna'un, Allah mai cikakken sani ne da abin da suke aikatawa. Wannan shine hukunci na bakwai, shine aka ce ka ce ma muminai su rintse, wato su kawar da wato idanuwansu daga gane-gane. Amma an ce min absarihim, daga wani abu da suke gani, dan ba zai yiwu ka kau da ganinka gabaki ɗaya ba, ka ce kai ba za ka kalli komai ba, ko kuma kawai kai haka kana tafiya wai kai ba za ka ga komai ba a nan, ba zai yiwu ba.
Mutum ba zai ga
Shi yasa aka ce min absarihim, daga ganin, daga wato gane-ganen, daga waɗansu gane-gane. Munasabar kawo wannan bayan neman izini na shiga gida, to an baka izini ka shigo, to kada ka shigo kuma ka je kai ta kalle kallon matan mutane. Wato ka rinka kallon, kana shiga gida daga kaga alaman mutum sai kai sauri kai haka ka gani yaya siffar ta take. Kana so ka ga matan mutum, kana so ka ga iyalin mutum, ko kuma kana so ka ga al'aurarsa, ina yake ajiye kaza, ina yake ajiye kaza. Wato abin da yake ba shi da ma'ana, babu wata manufa ta inganci. A babu laifi idan mutum ya shiga gida ya daga kansa ya ga abin da ke cikin gidan, kamar Sayyidina Umar da ya shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a benansa, sai ya daga kai ya ga rufin, sai ga babu wani abu sai wata ragaya ta fata, babu wani abu da yake gani. Sayyidina Umar sai kuka, ya ce ya Rasulallah, kai ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga Farisa da Rum kafirai ne, amma ga irin yadda suke cikin ni'ima, amma ka duba ka gani ɗakinka babu wani abu wanda yake na babu wani abu wanda yake wato na amfani na jin daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kishin gida a lokacin nan, yana kishin gida ne akan wato tabarmar kabar dabino, jikinsa ta yi shati a jikinsa, yana kwance sai yana kishin gida, sai ya tashi ya ce a wafi shakkin anta ya ibn al-Khattab, kana shakka ne ya ibn al-Khattab? Ce baka san cewa waɗannan wanda an gaggauta musu jin daɗin su ba ne a nan duniya. To kaga a shahid Sayyidina Umar ya tsaya yana kallon abin da ke cikin ɗakin don ya gani abin da zai yi izina da shi, ya gani to ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, turakarsa wanda yake keɓancewa a kansa, to yaya take? To irin wannan kallon babu laifi, amma in ba shi ba ka je kana kallon al'aura ta gidan mutum a asirinsa, kana kalle kallon abin da ba a yi maka izini ba, to shine yana daga cikin abin da Allah ya umarni da shi.
Amma akramakallah yanzu Jin daɗin da muke ai yafi na wancan lokacin.
Ya fi na Rumawa? A haɓa an ramma, ina muka kai jin daɗin Rumawa?
Daga gine-ginen da ake yanzu.
A ina muka kai jin daɗin Rumawa? Ba ai ba mu kai jin daɗin su ba. Ai ba mu kai jin, ai ba mu kai ba. Yan America, yan Sweden, yan Denmark, irin waɗannan ai ba mu kai jin daɗin su ba ko kaɗan. Ko kaɗan. Ko kaɗan.
Ina ma jin daɗi.
Yanzu a ramma za ka iya a ce a duk shekara ka ware dala, a ce ka ware dala 10,000 ta yawon shaƙatawa kawai.
To ina ma suke akan
Na to sannan ka ce muna irin nasu. To su wannan wato mutum ya yawon shaƙatawa sau ɗaya a shekara hutu, wannan abu ne wanda yake kamar haƙƙin kowa ne, sai ya keɓance wannan a cikin bajet ɗinsa. Mu kaga iyaka mu samu dai mu ce dai watakila a cikin shekara 2 3 mu samu mu je umra. To amma su duk shekara sai sun yi wannan. Wannan kaɗan kenan daga ciki. To wannan ayar asali ce tana daga cikin dalilai akan wato haramcin mutum ya kalli mace wadda bata halatta a gare shi ba. Mutum ya kalli mace wadda bata halatta a gare shi ba. Shi yasa ya zo a hadisin Abi Huraira, Allah ya rubuta ma ɗan adam rabonsa na zina kuma zai same shi la mahala. Idanu zinarsu kallo, kunne zinarsa sauraro, baki zinarsa sumba, hannu kuma yana shafa, ƙafa da ita ake tattakawa a je, zuciya kuma tana buri, tana so, tana zayyanawa, farji shine zai gaskata wannan ko ya karyata. To wayannan su muqaddimat ne, shimfiɗa ne. To abin da yasa kallo aka hana shi saboda wato shine albarid, shine ɗan aike da zai kai ya zuwa ga alfasha, shine ɗan aike da zai kai ya zuwa ga alfasha. Shi yasa shaiɗan sai ya zayyana mace, kamar yadda ya zo a hadisin Muslim, idan mace ta taho shaiɗan sai ya zo ya lulluɓe ta, sai ya zayyana ta ga masu kallo, ya tsaya a bayanta, ya tsaya ta gabanta, ya zamanto ya canza abin da zai nuna maka ba lalle ma shine ba, amma domin ya san cewa
Mhm.
Ya jawo hankalin mutum.
ta hanyar ne zai samu. Akwai hadisi sai dai bai inganta ba, da'ifun jiddan, hadisin cewa wato shi kallo kibiya ce daga cikin kibiyoyin Iblis mai guba. Saboda haka duk wanda ya tsare kansa daga gare shi to Allah zai baddala masa ibada da zai ji daɗin ta. Wannan hadisi ne da'ifun jiddan, bai halatta ma a ambace shi ba sai da bayanin asalinsa. Amma daga cikin abin da ya zo na hadisai akan wannan shine hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tutbi'in nadratan nadra fa innaha lakal ula wa laysat lakal thaniya. Wato kada ka bi gani kallo da wani kallon, na farkon naka ne, na biyun ba naka ba ne. To da haka abin da ake nufi da ghaddul basar, kawar da kai, shine wato kada ka kura ido.
Mm.
Irin ƙurar ɗin nan mutum yake kauce.
Ilan kawai kana gani ka kau da kai, kana gani ka kau da kai, to wannan babu laifi. Fa innaha lakal ula, na farkon babu laifi, halal ce a gare ka.
To amma akwai wanda zai sarmada yake abun nan ya ɗauka kamar ɗaya yake haka yake kawar da kansa akan.
To ai wannan shi din ne ba ghaddul basar din ba, shine tahdiqin nazar kenan, ya kura ido.
Allah dai ya yi.
Ya kura ido. Saboda haka ai abin da ake, wanda ya kura ido ai yayi kallo ɗaya, biyu, uku, huɗu ne duk a lokaci ɗaya, duk yana cikin wannan. To kuma wannan hadisin ya nuna kan cewar wato wajibi mutum ya tsare ganinsa. Ya zo a cikin silsilar sahiha ta Albani wanda ya kawo, ya fitar da hadisin cewa maimakon wannan akwai hadisi da Ibn Kathir ya kawo, maimakon sa wannan hadisin bai inganta ba, amma ya ce akwai abin da hadisin da ya inganta shine thalathatun la tara a'yunuhumun nar, wato mutane uku idanunsu, har lokaci ya tafi, mutane uku idanunsu ba za su ga wuta, ba za su ga wuta ba a ranar alkiyama.
Allah ka sa mu cika.
Ainun bakat min khashyatillah, idanun da ya kuka daga tsoron Allah, wanda ya tsaya ya tuna Allah shi shi kadai ya kuka, to wannan idan ba zai ga wuta ba.
Ka sa.
Wa ainun harasat fi sabilillah, da idan da ya hana ma kansa bacci yana gadi a tafarkin Allah, yana gadin inda za a zo a cimma musulmi, ya zo ya tsaya yana gadi. Saboda haka kamar kun ga sojojinmu da suke zaman dako, suke kare checkpoint ko garuruwa na musulmi daga 'yan ta'addanci da za su zo su kawo hari, ko suke gadin a kasuwanni na musulmi, suka kwana idanunsu ba suka hana idansu bacci. To idan dai suka fi sabilillahi da niyya sun yi ne don Allah, don su tsare rayuka da alfarma da dukiya, to wannan idan ba zai ga wuta ba ranar alkiyama. Wa ainun ghabbat an maharimillah, da idanu waɗanda da ido wanda ya kau da kai daga ganin haram, ya kau da ganinsa daga kallon haramun, shi ma wannan idan ba zai ga wuta ba ranar alkiyama. Allah ya samu a cikinsu. To sannan Allah ya ce wa yahfazu furujahum, su tsare farjinsu. Tsare farji ma'ana biyu ce ana, wato zina, kada su yi zina kamar yadda ya zo a farkon suratul mu'minun, wallazina hum li furujihim hafizun, su tsare farjinsu. Na biyu kuma su tsare farjinsu daga kada su nuna al'aurar tsiraicinsu, kamar yadda ya zo a hadisin Bahz ibn Hakim an abihi an jaddihi, ihfaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakat yaminuk, ka tsare al'aurarka sai dai daga matarka ko wanda hannunka ta mallaka. Amma ka je ka yi tsirara ga wadda take ba matarka ba, ko kuma ba wadda hannunka ta mallaka ba, kuyanga wadda hannunka ya mallaka take halal a gare ka, to idan kai haka ka saba wannan umarni. Kuma shine abin da Allah ya ce a nan cewa ku yi. Saboda haka wannan umarni ne na wajabci, wanda in baka yi ba ka saba ma Allah. Don haka mutum ba zai bayyana al'aurarsa ba sai dai bisa larura ta neman magani. Kamar mutum an yi masa operation, an yi ma mutum operation, a fitsari ya matse, saboda haka dole sai an zo an sa masa irin roban nan. Akwai awoyi da za a yi idan fitsari bai zo ba saboda tasirin allurar hana bacci da ake sanya ma mutum. To yawanci za su ba ma mutum irin robar ruwan zafi ya sa a mararsa, wanda zai sa tunda jikin wato duk jijiyoyin jikin sun kakkame, bai saki ba. Saboda haka sai ya sa ma wato sai jikin sai ya tsare fitsari. To shi kuma fitsari in ya daɗe mutum bai yi ba zai zamanto guba, zai cuci mutum a jiki. To idan aka ba da wannan robar fitsarin ya ƙi saki, mutum ya yi fitsarin, to sai su zo su sanya, su kama al'auran mutum su sanya masa roba, su sanya masa roba domin ya yi fitsari din. To kaga wannan yin wannan ganin al'aura wannan bisa larura ne. To shi yasa aka yi istisna'in ta bisa halin larura. To mushkilan da yanzu kwanaki muke tattaunawa a matsalar yin kaciya ga wanda yake babba, ya musulunta ba shi da kaciya. To gashi Allah kuma ya ce wa yahfazu furujahum, tsare al'aurarsu. Mutum ya je ya kwaye al'aurarsa dan a yi masa kaciya, wanda kaciyan nan sunna ce, za ta halatta, tunda yin sunnar sai an kuma aikata haram, sai an bar wajibi. A bar wajibi saboda ai sunna.
Ba lalura ce ta kawo.
To ai shine larura, ai ad-darurat tubihul mahdhurat. Ko larura shine abin da yake sunna, za a iya ce masa wannan larura ce. Larura ce da har za ta sa ya bayyana al'aurarsa domin ya yi wannan sunna wanda yake tana daga cikin hisalul fitra. Domin ita kaciya a bisa a sunna ce mu'akkada, ba wajiba ba. To mutum zai saba wajibi domin ya aikata sunna. Wannan ya ɗaya daga cikin masail da kwanaki wato muke tattaunawa, mahallu bahath insha Allah. To sannan Allah ta'ala ya ce wannan shine yafi tsarki a gare su, inna Allah khabirun bima yasna'un. Allah mai cikakken sani ne da abin da suke aikatawa. Wannan kinaya ce akan wato umarni akan wato abinda a rintsa ido ne, rintsa gani din, kawar da idanu da kuma tsare farji, wato akwai yana da kyakkyawan sakamako da Allah ya ce Allah mai cikakken sani ne da abin da suke aikatawa yayin da ya zamanto cewar suke a wajen sha'anin ganin nasu. Ai muna da sauran lokaci ko?
Bismillah, karanta. Ai da rabi muka fara. Da rabi muka fara. Na'am.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allah ta'ala ya ce wa kullil mu'minati, kuma ka gaya ma mata mu'mine, yaghdudna min absarihinna, su rintse wato su kawar da idanuwansu daga ganin abubuwan da basu dace ba, da basu halatta a gare su su kalle su ba. Wa yahfazna furujahunna, kuma su tsare farjojinsu gabarin abin da bai halatta ba, wanda shi ma wa'annan ma'ana guda biyu ya hada, su tsare farjinsu daga ma'ana daga yin zina, kuma su tsare farjinsu daga bayyana al'aurarsu, wato ya zamanto wani ya ga farjinsu in ba mazajensu ba, in ba mazajen aurensu ba. Wala yubdina zinatahunna, kada su bayyana adansu, wato shine azina, shine duka abin da yake kyakkyawa, wato kada su bayyana adansu. Ado din guda biyu ne, akwai ado wanda yake na halitta, sannan kuma akwai ado wanda yake ba na halitta ba, wanda ake iktisabinsa. Ado na halitta shine dukkan jikin mace, dukkan jikin mace a ado ne, kyan jikinta, gashinta, fuskarta, hannuwanta, kafafunta, kirjinta, duk waɗannan ado ne. Kada su bayyana shi, kada su bayyana adansu. Wannan shine ado na halitta. Sannan ado kuma al-muktasab wanda ake tsorurtarsa shine ado wanda yake ta yi na kamar ƙunshi, kamar sa tozali, kamar sa hoda, kamar sa zobe, kamar sa wundaye da abin hannu da ɗan kunne da kaya masu kyau, waɗanda za a yi na wanda za ta sa na ado. Duk wannan yana daga cikin zina. Tunda dama kuma mace ita dama zina take so, a wa man yunasha'u fil hilya, kamar yadda Allah ya ce. Illa ma zahara minha, kada su bayyana adonsu sai abin da ya bayyana daga adam. Wanne ne abin da ya bayyana? Shine daga nan Ibn Mas'ud ya ce shine tufa, wato kada sai kawai abin da za ta lullube, tufar ta za ta lullube jikinta shine kawai za ta bayyana, in mai kyau ne babu laifi. Abdullahi ibn Abbas ya ce alwajhu wal kaffan, fuska da kuma wato hannaye biyu. To an yi mana ishara cewa lokaci ya ƙure, to saboda tsawon ayar Na'am.
Ba za a fassara ba gaskiya. In ce ba za a iya bayanin ta ba.
Ba zai yi mu bayanin ta ba, sai dai bari mu fassara ta, in ya so gobe sai mu bayanin ta akai a hukunce hukuncenta. Illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana daga wannan adan nasu.
Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, su lulluɓe wuyan rigunansu da mayafinsu na ka. Wato al-khumur jam'u khimar, shine abin da mace take sawa daga kanta wanda zai rufe gashinta, ya rufe wuyanta, ya rufe kirjinta. To su sanya shi ya rufe wuyan rigarsu. Aljaib, juyub jam'u jaib, shine wajen da zai a wajen da a wuyan riga. To su sanya mayafinsu ya rufe wuyan rigar, kinaya ne na kan cewa su rufe kirjinsu, kada su yi al'adar jahiliya. Don su a jahiliya sai su sanya mayafin sai a jefa shi ta baya, sai a bar ƙirji a waje, a bar wuya a waje. Shi yasa za ka ga in suna faɗan sifar wuya suke faɗa kan cewa wajidin kajidin rimi, wuya kamar wuyan yar barewa, saboda yana daga cikin wurare da ake da alaka da ganin kyansa in aka bayyana shi. To Allah sai ya hana wannan al'ada ta jahiliya, ya ce su mata muminai su ɗauko mayafinsu na ka su rufe gaban su, rufe wato wuyan rigarsu yadda ya zama to sun rufe kirjinsu. Wala yubdina zinatahunna, kada su bayyana adansu, wato ado wanda yake boyayye ba wanda ya bayyana din ba, sabanin wancan da aka ce illa ma zahara min to shi wancan adon da aka ce kada su bayyana shi, banda wanda yake na bayyanan shine alwajhu wal kafan, da fuska da hannaye. To abin da yake ba fuska da hannaye ba shine da gashi da dantse da sauran jiki ga baki ɗaya, kada su bayyana shi illa li bu'ulatihinna, sai ga mazajen auren su. Albu'ula su ne wato mazajen auren su wanda suka, ko kuma waɗanda suke wato sayyadansu in su kuyangu ne, aw aba'ihinna, ko iyayensu maza, aw ba aba'i bu'ulatihinna, ko iyayen mazansu, aw abna'ihinna, ko ƴaƴansu, aw abna'i bu'ulatihinna, ko ƴaƴan mazajensu, aw ikhwanihinna, ko ƴan uwansu wato shaqiqai ko li abbai ko li ummai, aw bani ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwansu, ƴaƴan ƴan uwansu su ma ƴaƴan uwansu shaqiqai ko li abbai ko li ummai, aw bani akhawatihinna, ko ƴaƴan ƴan uwansu, ƴaƴan ƴan uwansu mata shaqiqai ko li abbai ko li ummai, ƴaƴansu ba, aw nisa'ihinna, ko matansu. Wannan ba in muka zo hukuncin za mu bayani matansu, ma'ana matan wato mata kamar su a ɗaya tafsiri, ɗaya tafsirin kuma matansu wato matansu muminai. Saboda haka mafhumin wannan ba za su bayyana ga mata kafirai ba. Aw ma malakat aymanuhunna, ko kuma abin da hannayensu suka mallaka, su ne bayinsu, wato bayinsu waɗanda suke suna ƙarƙashin su, saboda ɗabi'a da al'ada da shari'a da imani ya sa babu wani abu da za su yi tunanin yi tare da bayinsu. Aw tabi'ina, ko kuma wato ma'aikata masu hidima, ghairi ulil irba, ba ma'abuta sha'awa ba, minan rijali, daga maza, su ne waɗanda suke ba su da sha'awa, kamar wanda aka wanda suke wato baba wanda ba shi da sha'awa, ko kuma tsoho tukub wanda yake ba shi da ma'anar mace, ba shi da sha'awar mace. Aw tifl, ko kuma ɗan ƙaramin yaro, alladhina lam yadhharu ala auratin nisa, waɗanda suke ba su kai, ba su samu sani ga menene ma'anar al'auran mata ba, wato ba su da sha'awa, ba su kai tamyizin da za su gane wannan sha'awa ce, wannan abu ne wanda yake ake sha'awarsa daga mace ba. Wala yadribna bi arjulihinna, kada su rinka buga kafafunsu, li yu'lama ma yukhfina min zinatihin, domin a san abin da suka ɓoye na adansu. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, ku tuba zuwa ga Allah dukkaninku gabaki ɗayanku ya ku mu'minai, domin ku rabauta. To gobe sai mu bayanin hukunce hukuncen, sai mu karasa insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Muna roƙon Allah madaukakin sarki dan uwanmu Malam Adam, Dr. Adamu Turaki, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi waraka. Akwai ɗaya daga cikin malaman wannan gari, Malam Farul dan Almajiri, yau Allah ya masa rasuwa, an yi jana'izar sa yau da azahar. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Mutuwar malamai masifa ce ga al'umma. Yana daga cikin malamai, shine shugaban majalisar limamai ta jihar Kano. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa, Allah ya maye mana rashin da muka yi da rashin sa, kuma Allah ya ba mu cikawa da imani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره.
لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.